Sakina, Nabila, wato na ji daɗin yadda kuka haɗa kanku.
Ai ni tun ranar da ka faɗa min cewa bata da wani sauran mutunci a idonka. Na ga to ma me abin damuwa. Ni na tattara ta na watsar mu zauna lafiya.
Yaushe na buɗe baki na gaya miki haka? Ni?
La ilaha illallah. Lalle ko ka cika munafikin mata. To! Wallahi ka ban kunya.
Sakina, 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 wallahi tallahi ban taɓa buɗe baki na gaya mata wannan magana.
Ya isa, babu abin da zaka gaya min wanda zan yarda da shi, babu wata magana ka da zan ƙara yarda da shi. Gwara da ka fito ka nuna min cewa ni ban da mutunci kuma ban da daraja a cikin idonka.
Sakina. Ai wannan wulaƙanci ne. Ya za ki zo ki gaya mata abin da ban faɗa ba?
Kaɗan ma ka gani. Wallahi baka ga komai ba.
To shikenan, biki saki raba mu ba wallahi.
Shikenan, mu zuba mu gani.
Mu zuba mu gani din.
Kita. Ahmad, Ahmad.
Wallahi kin ji kunya. Kin ji kunya wallahi.
To, yanzu dai kin ji da kunnenki, idan kin yi karatun ta nutsu ya kamata ki gane cewa matan nan ya kamata ki dawo daga rakinta.
Wallahi na dawo kuma insha Allah burinta ma ba zai taɓa cika a kaina ba, yanzu na riga na gano ta ai.
Alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da ke da ni da ke da ita za mu fita shopping. Amma zan saita ta. Da kai ni sai ke kawai za mu je. Kwarai?
Kai?
Lafiya? Me ya faru?
Ƙawata ce na gani wacce aka ce ta yi aure kuma na ganta tare da saurayina.
Ƙawarki? Amma kin tabbata shi ne?
Ah, shi ne mana, ita ma ita ce mana.
To,
Ai ko zan masa rashin mutunci.
zaki masa rashin mutunci? Tabɗi can, saboda yayi aure zaki masa rashin mutunci?
Saboda ya yaudare ni. Nabila.
Ha, kaga manyan ƙasa. Dama ana ganin ku a garin nan?
Kashi an gamu. Na ji labarin kin yi aure.
Na yi aure. Ai baki da kirki amma ko zuwa baki ba.
Na wancan da Ahmad, Ahmad shi ne mijin mai.
Dama kin san shi ne?
Na san shi mana. Haji Ahmad, na ka je ya gari?
Lafiya lau.
Nabila, wallahi na ji daɗin ganin ki sosai. Dan yau ya kamata in bar gari. Kuma da aka ce min kin yi aure na so in zo gidanki in taya ki murna. Gashi babu yadda za in zo gidanki a yau kuma in bar gari a yau.
Ke kin isa? Wallahi ko da kin dawo sai kin zo gidana.
Ke zo ki ji dala, kai magana.
Me ya faru ba ni isha in ji?
Nabila, tsawon shekara nawa kusa Ahmad?
Motsa shekara ɗaya da shi ba.
Kaina ne kulli. Akwai abin da ya kamata ki sani, amma kuma ina tsoron faɗa miki.
Kin ga, in kin yarda ni dan Allah ki gaya min menene?
Nabila, ina tsoron kar ku samu matsala fa da shi.
A wace irin matsala ke kuwa? Dan Allah gaya min menene?
Nabila, ina tsoron gaya miki. Duk da abin yana min ciwo saboda ya shafe ki.
Wani irin hali yake da shi?
Wata yarinya ce a university. Ya aje ta sa mata komai da komai a cikin gidanta. Suna fasikanci, suna zaman mata da miji.
Dan Allah dan Annabi daga gaske kike yi?
Na gaya miki da ba zai tafiya ba da na kanki. Ahmad ba mutumin arziki ba ne. Ni ban ma san me yasa kika aure shi ba fa.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke, kun gani na ba ƙawata, bari in je in same ta. Koyar da gida.
Wai ki tun har yanzu wani zaɓe-zaɓe kike?
Wallahi kin ga ina dubawa ne. Amma ke ko me kika faɗa mata?
Maganar da ya kamata a matsayin ramuwa mana.
Maganan da ya kama kai, wallahi ke dai ba kya jin magana.
Ki ce ne ban da mutunci. Ba za mu je.
Allah ya shirye ki.
Me ya faru? Eh, Nabila. Nabila, da Allah ki gaya mu wai shin menene ya faru ne? Eh? Nabila, ki gaya mana menene ne? Nabila.
Malam, da Allah tafiya ne? Da Allah ka ɗan yi haƙuri tafiyan nan ba daɗewa za ka yi ba.
Nabila, look, menene ne wai?
Nabila. Ka sake ka shigo, wallahi in ka shigo sai ne maka ihu.
Ya
Allah malam, mu je, mu tafi, mu tafi, ƙyale shi.
Nabila. Jagwal.
Lafiya? Me ya faru? Ke Nabila, wai me yake faruwa, ina Ahmad din yake?
Sakina, muna nan muna haukan banzan mu, ashe yana can ya ajiye wata suna zaman dadiro da ita.
Daduro? Ahmadin?
Ahmad ɗin mana. Yanzu muka je Sa'ad, da muka je Sa'ad sai wata ƙawata ta gani, sai ta kira ni gefe take ce min wannan shine mijina. Sai na ce mata eh, shine mijina. Sai take gaya min ai yana can yana zaman dadiro da wata.
Caɓijan. Lalle Ahmad ya sa kansa a cikin fitina. Mu kenan zai dinga tozartawa a waje yana wulaƙanta mu? Ya je yana daduro da wata a waje? Wallahi bai isa ba, zai dawo cikin gidan ne ya same ni.
Saboda kullum mata mu mahaukata ne. Ba mu da hankali, ba mu san ciwon kanmu ba. Ba mu da aiki a rayuwa, kullum mu samu namiji a hannunmu shine burinmu. Ba za mu yi tunanin cewa mu haɗa kanmu mu da ya aura a cikin gidan mu zauna ba. Ba mu da wannan tunanin. Mu muna nan muna kare mishi mutuncin shi, amma shi yana can yana ci mana mutuncin mu.
Nabila, ki kwantar da hankalinki. Matukar abin da kika faɗa gaskiya ne, wallahi Ahmad sai ya gane kuransa.
Gaskiya ne mana, tun da gashi ta gaya mu. Ce mun ma ce wallahi in banda za ta bar garin nan da har gidan da ya kama da sai ta ɗauke ni ta kai ni, amma ce mun ce tana dawowa za ta ɗauke ni ta kai ni gidan in je in ga yarinya. Wannan wani irin cin mutunci ne. Mu muna nan a zaune amma shi yana can yana ci mana mutunci.
Ki kwantar da hankalinki Nabila. In dai wannan ne, insha Allah Ahmad din ya dawo gidan nan sai ya ga bacin rai.
Idan ba mu maganin shi ba ai shi yayi namu.
Me wannan munafikin yarinya ta gaya miki?
Gaskiya ta gaya mun.
Gaskiya da ta ce miki me?
Da ta gaya min cewa ka ajiye wata kuna zaman dadiro da kai da ita.
Dadiro? Ni? Allah ya tsare ni. Wallahi tallahi sharte min.
Dama ko me aka ce na san sai kayi musu ka ƙaryata kawai. Maƙaryaci azzalimi kawai.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba. Kin ku aure mamaki.
Kaga malam, yara za ka samu ka gaya wa wannan zancen. Mu nan duk da hankalinmu mun riga mun mallaki hankalin kanmu, mun fi ƙarfin ka raina mana hankali.
Yanzu ba ku yarda da ni ba kenan.
Gashi ka ba kanka amsa?
Ina na abincin yake?
Ba mu dafa da kai ba, sai dai ka je wajen wanda ka ijiye sai ta dafa ta baka.
Wallahi babu wata wacce na aji. Amma fa idan kun yarda da ni.
Kai ka sani dai.
Rantsuwa fa nake muku.
Rantsuwanka ba shi da amfani a wajen don mutane da yawa suna yawan rantsuwa akan ƙarya don su kare kansu.
Yanzu sai ku ƙaryata ni, ita kuma ku gaskata ta?
To wayan tambaye ka, idan ta maka sharrin riban me za ta ci?
Ni kuma riban me zan ci idan na yi dadiro? Me amfanin auren ku bi idan har zan yi dadiro? Shikenan. Zan tafi restaurant in ci abinci. Zan ga iya tsawon lokacin za ku tsaya kuna ajiye ƙarya a cikin ranku. Salamu alaikum Abba. Na'am. Ina ƙofa gidana. Eh? Allah.
To ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu, yanzu zan zo.
Cikin hukuncin Allah na yi iya ƙoƙarin da zan yi, na kokarta inda zan hulɗa kuma kwangilar nan ta kuɓuta. Sannan kuma abu na biyu, na samu mai siyan wannan kwangilar. Don haka za ku ƙara min percentage ɗina.
Haba, kar ka zama mai son zuciya mana da son kai. Kar ka manta, mun daɗe muna bibiyar kwangilan nan. Mun kashe kuɗi mai yawa wanda kai shaida ne. Kaga, da Allah mistaken da yadda muka yi za mu baka abin da yake rabon ka shi za mu baka, ko ba haka ba?
Allah tsaya. Da muka daɗe ɗin muna bin kwangilar, me muka tsinana? Ba sai yanzu da ya shigo ya kuɗa kuɗa sannan kwangilar ta samu karɓuwa ba. Kawai ka gaya mana menene abin da kake buƙata a ƙara. Mun ƙara ma 10% kawai shikenan. Ka kana 20 kenan, mu 40 40.
Na fahimce ku. Ni zan ɗauki 20 million, ko za ku ɗauki 40 40 million.
Haka yayi. Wallahi yayi. Abin da nake ciki Suka samu wannan kuɗin.
Allah ya sa masa albarka.
Mun gode.
To gobe zan kira su, za su zo nan sai mu rantaba hannu. Sai gobe zan kira su, za a rantaba hannu sai kuma a tura.
A yi komai a gama. A yi a gama.
Kuna da joint account ne?
Miliyan 40?
Kwarai. Saboda ke da ke ƙarya arziki, saboda kin gaji wasu kuɗaɗe da wasu miliyan 8 ba, da wani gida da bai fi miliyan 3 ba. Eh? Ta shi yasa ba kyau ka riƙa yi wa mutum gori akan abin da ba shi da shi, don baka sanya Allah zai da kai ba. Eh? Yanzu za a iya min girkin ko kuma yanzu ma ba za a iya girki?
A dole a maka girki mana.
Dole a min girki? Ke ma? Amma na tsara zama ƙwace ba za mu girki ban je wajen an daga wajen dakaran zan koma.
A'a kaga.
Haba.
Na haƙuri ma.
Assalamu alaikum. Sakina! Nabila!
Amma alaikum salam. A'a. San da dawo.
Yawa, sannan ku dai.
Yawwa.
Yawwa. Dama wani albishir nake so in.
Ka ce 'yan kuɗaɗe za ka raba mana.
Kuɗi kuma? Ke ina ruwanki da kuɗi? Kina yar masu kuɗi. Kar ki manta, ke ce fa wadda ta sayi gidan da nake haya sannan ta bani notice, ko kin manta ne?
Abin gori dai baya kaɗan. To ka yi haƙuri.
A ai dama ya gama bani haƙuri. Tunda har yasa na samu kuɗi, ko kuwa? Dama albishir nake so muku game da wata zankaɗaɗɗiyar budurwa da ni. A halin da ake ciki kuma yanzu ina son fara dadaro da ita. Ya ƙwace.
To wannan ai inda sabo mun riga mun saba tunda ba farkon abu ba ne.
Kai yanzu dan Allah har tutiya kake da irin wannan abu?
To ku ba 'yan shari ba ne? A zo a gaya muku ƙarya ku hau kai ku zauna ku yi ta min shari kuna mu rashin mutunci da ku ga dama? To a gwanda ma kawai ƙaryar da aka yi a kaina ta zama gaskiya.
Wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ga wa'innan abubuwan da kake mana ranar gobe alkiyama wallahi Allah sai ya bi mana hakkin mu akan ka.
Wato kuma ga shafafu da mai ko? Saboda haka ku ni babu nawa hakkin akan ku. To kuma sai Allah ya biye min hakkina akan sharri da aka yi min kuka yadda kuka hau kai kuka dinga yi min ƙage kuna cin zarafi na yadda kuke so. Ba ƙyale ku zai ba kuma.